Na katin zaɓe na, mutunci na katin zaɓe na. Yawan kyauta sai mai aiki.
To, a'udhu billahi min bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ba magana mutanen jihar Katsina ba kadai, wannan ƙalubale ne na mutanen musamman arewacin Najeriya.
Ainihin abin da yake damun mu a yanzu shine ta yaya za mu kirawo mata a jihar Katsina su je su karɓi katin zaɓensu, saboda katunan zaɓen sun yi karɓa shi ne ya zama ya musu aiki.
Ina so in amfani da wannan dama domin in kira al'ummar jihar Katsina waɗanda ba su da katin zaɓe, ko waɗanda nasu ya ɓata, ko kuma waɗanda shekarunsu yanzu suka kai, su fito su yi amfani da wannan dama domin su mallaki katin zaɓe.
Duniyar yau ana yaƙi a filin yaƙi da bindiga da igwa da rocket da sauran makamantansu. Lokaci yanzu ya canza, kafin ka kai can yaƙi ne ake da ƙuri'a.
Mun kirawo mata, mun kuma yi tsari ganin yadda za mu dinga kai su suna ansan wannan katin zaɓe kai tsaye ba tare da wahala ba, ko da ɗaukan nauyinsa ne ko kuɗaɗen mota mu ba su su je su karɓo, saboda muhimmancin shi a wurinmu.
Ƙuri'arka 'yancinka ce, ba maganar ko jam'iyya ba ce. Ƙuri'arka 'yancinka, da ita ce za ka yi amfani ka nema ma kanka haƙƙi, ka nema ma kanka shugabanni na gari.
Abin da nake so in ji hankalin mutane shine yanayin da muke ciki a Najeriya da yanayin da muke ciki a arewa, akwai wajibcin kowane ɗan wanda ya kai shekarun amsan katin zaɓe ya je amshi katin zaɓe.
Duk inda suke tunanin za su zaɓi wanda suke ƙauna ko kuma za su ƙi zaɓen wanda ba su ƙauna, to da wannan katin zaɓen shine za su zaɓi 'yancinsu, kuma za su yi ainihin kawo wa jihar mu Katsina a ɗan takar 'ya'yan takarkaru na ƙwarai waɗanda za su kawo mana ci gaba kuma za su gyara dimokuraɗiyya.
Ina kira ga al'umma su sani cewa kwanaki kaɗan masu zuwa nan za a fara census. Census ɗin nan, idan ba mu fito muka yanki katin zaɓe ba, ba yadda za a ce muna da misali a jihar Katsina a ce ga mutanen da suka yanki katin zaɓe rijista mutum miliyan 3, amma kuma a zo census ana magana misali mutum miliyan 10. Wannan katin zaɓe hurumi ne na farko, mataki ne na farko ga wannan census da aka sa gaba, wanda kwanan nan za a fara.
Amma shi katin zaɓe babu wanda ke da place ɗin shi lokacin zaɓe, sai da shi za ka yi zaɓe. Kuma yanzu an ƙara lokaci. Wannan lokacin da aka ƙara, Allah ya sani mu ne ake so a ƙara ba dama domin mu hiddo mutane su je su yanki katin zaɓe. So duk ma ko da muhimmanci a wani abu ana da shi, ana yin BVN da shi. Shi katin zaɓe yana replacing katin ɗan ƙasa. Sannan muhimmin duka shine ai shugabannin zai kawo wani su za su tsara yadda za a yi wa'ancan abubuwan.
Mu dage mu faɗakar da mutanenmu, duk wanda suka cancanta su yanki wannan abun su fito su yi rijistar nan ta zaɓe. Bayan haka ina so in kira ga ita hukumar INEC. So da yawa mutane sukan yi rijista kuma su yi ta zarya ba su samu katinsu ba, a ce su je su dawo, daga ƙarshe har sai bayan sun gaji kuma a kawo katukan nan, mutanen nan waɗansu ba su kusa, waɗansu sun yi tafiye-tafiye. To wannan shi ma a wata matsala ce wanda muna so ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi ƙoƙari ta gyara wannan, a riƙa ƙoƙari a duk lokacin da katukan nan suka fito a ba da sanarwa cewa jama'a su zo su karɓi katukansu.
Maganin kowa ya fito ya je amshi katin zaɓe ne. Muna fatan jama'a don Allah a ji kiraye-kirayen da malamai suke a masallatai da kiraye-kirayen da malamai suke a makarantu, a fito duk wanda ya kai shekarun da hukumar zaɓe ta ayyana ya fito ya je ya amshi katin zaɓe don muhimmancin shi na da yawa.
Duniya katin zaɓe. Kana wajen jiran gobe, kana wajen jiran gobe. Da mun zaɓe ka ka iya Allahnka, muna dariya muna zarci.